Saying hello, cewa barka. A wannan bidiyon za mu ga yadda ake cewa mutum barka da Turanci. A kar ku manta ka like wannan bidiyon kuma ka taya mu sharing, ka following wannan page saboda samun content na koyon Turanci. Idan kana so ka cewa mutum barka, za ka ce mishi hello, yana nufin barka, ko kuma hi yana nufin barka. Misali, idan da ka wuce sai ka ce mutum hello, sai shi ya ce maka hi, ko kuma kai ka ce mishi hi, sai shi ya ce maka hello. Duka dai kuna ce ma junanku ne barka barka. Muna ganewa? Idan kana wucewa ne ko kuma kana kan hanya ko a makaranta ko a wani guri ko a gurin aiki ko a gona, sai ka ga mutum kana so ka ce mishi barka da safiya, duk dai barka ne ko? Barka da safiya, good morning. Wannan mun riga da mun san wannan, amma dai zai zo a cikin karatunmu saboda muna koyar da yadda ake cewa barka. Barka, barka da safiya, barka da safiya. Sai kuma idan da rana ne, za ka iya ce mishi mutum barka da rana, good afternoon, barka da rana. In da ka wuce ne ko kuma kuna tsaye, za ka iya ce mutum barka da rana, ka gaishe shi, ka mutunta shi kenan, barka da rana, good afternoon. Idan kuma da yamma ne, za ka ce mishi good evening, good evening. Wannan duk siga ne na girmama mutum da gaishe shi da ce mishi barka. Muna ganewa? For example, misali, for example, a misali, hello, my name is Ado. Barka, sunana Ado. Barka, hello, barka, sunana Ado, my name is Ado. Muna ganewa? Kawai ka zo ka samu mutum ne sabo akan hanya, sai ka ce mishi barka, sunana wane, saboda ku zama abokai kenan. Hello, my name is Ado. Barka, sunana Ado. Ko kuma idan ka zo makaranta ka samu malamin ka, zaka ce mishi malam, barka da safiya. Sai ka ce kamar haka, good morning teacher, good morning teacher, ma'ana barka da safiya malam, barka da safiya malam. Zaka iya cewa hi, barka, how are you, yaya kake? Zaka iya ce ma namiji how are you, ko kuma ka ce wa mace how are you. Dukansu jinsin nan guda biyu, maza da mata, ana iya ce musu how are you. Wannan shine zauren mu koyi Turanci. Like, follow and share. Sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.